Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Wa qad qala nabi sallallahu ta'ala alaihi wa sallam. Hakika annabi sallallahu alaihi wa sallama ya ce wani kulli da'in dawa'u, dukkanin wata cuta tana da magani. Dan haka babu sharadi ba ne da zai saka kamu da ciwo ba za ka nemi magani ba. A wannan dalili ne wannan cibiya ta mu mai tarin albarka mai suna Inganci Herbal Medicine ta yi nazari don binciko magungunan da za su magance cututtukan da suke damu kamar haka. Ina masu fama da ciwon HIV, wannan cibiya tamu ta tanadi maganin ciwon da ike damun ku, za ku warke da izinin Allah a tsawon sati 6. Wannan cibiya mai albarka ta tanadar muku maganin istimna'i, wato shine wanda zai wasa da al'aurarsa don biya wa kansa buƙata. Wannan cibiya mai albarka ta tanadar muku magungunan waɗannan cututtukan da muka lissafa da ma irin waɗanda ba mu lissafa ba. Su garzo zuwa wannan cibiya tamu mai suna Inganci Herbal Medicine. In Allah ya yarda, cikin yarda Allah za ku samu magungunan da za su warke cututtukan ku da suke damun ku.
Salamu alaikum al'ummar duniya. Sunana Abubakar Muhammad Sani, shugaban bayar da magani a cibiyar Inganci Herbal Medicine. Ina masu fama da matsalar ciwon sikila? Cikin garin Kano za ku same mu a sabuwar Gandu Kademi Plaza, saman Bene, shago mai namba 5. A cikin garin Nijar za ku same mu birnin Yamai, ofishinmu yana nan kamar yadda kuke ganin lambobinmu insha Allahu kamar haka.
Mata masu matsalar sanyi, ciwon mara, ko kuma rikicewar al'ada, ko matsalar rashin aihuwa, ku zo cibiyarmu Inganci Herbal Medicine.
Na masu fama da ɓangaren sihiri ko sammu ko baƙin iska wanda ya hana mata aure, kamar yadda kuke ganin wannan namba ku tuntuɓe mu, za mu iya warware muku cikin sauƙi in Allah ya yarda. Mun gode.
Al'ummar duniya, ku kasance da mu a Inganci Herbal Medicine. Mun gode.
Hijabi. Kaddara Allah ke yi, ba wani bawa ba. Lokaci guda rayuwa za ta sauya, ba mai hanawa. Allah shi ke azurta bawa, ba wani ba. Allah shi ke talauta bawa, ba wani ba. Haƙuri shi ke sawa mutar ba wai ba. Rabonka ya tsaga ba mai hana ka hijab.
Ina so ki sani, da wuyar rayuwarki ta dawo kaina, matsawar ba zan kula da haƙoƙinki ba, to babu makawa. Zamana da ni da ke ba shi da wani amfani a gare ni ko a gare ki. Matsawar ba zan iya baki kulawa ba, to aurena da ni da ke ba shi da wani amfani. Abin da nake so da ke, rabuwa za mu yi da ni da ke. Rabuwa na ki je ki samu mijin da ya dace ki aura. Ni kuma na ci gaba da rayuwa ina jiran abin da zai same ni.
Zan zauna da kai a haka, zan jurewa akwai ko babu, kuma zan yi koyi da matan sahabbai. Zan zauna da kai domin mu rayu sunnar ma'aiki sallallahu alaihi wasallam saboda girmanta.
Ina so ki sani damar da take hannuna a lokacin da kafin mu yi aure da ke a yanzu babu ita. A halin da muke ciki, mun haɗu da shugabanni marasa adalci da rashin tausayin al'umma. Duk arzikin da muke taƙama da shi a wannan ƙasar Shugabannin da suke mulkanmu sun kwashe shi tas, sun mallaka wa kansu da 'ya'yansu da matansu da 'yan uwan matansu. Sun bar mu a cikin hali na ƙaƙa na kayi da talauci da koma baya da wannan ƙasa tamu muka tsinci kanmu a ciki. Mun kasa ganewa.
Ina so ka sani, al'ummar ce ba ta da kirki. Shi yasa Allah ya ba mu shugabanni daidai da halayenmu. Don haka ina so ka sani, duk wuya duk rintsi, zan kasance tare da kai a matsayinka na mijina, ni kuma a matsayin matarka.
Aisha kenan, mai babban suna. Ba kya tsoron yunwa ta zama sanadiyyar ajalinki?
Ba na jin tsoron yunwa ta kashe ni, in dai za mu raya sunnan Manzo sallallahu alaihi wasallam. Mu daure wa yunwar duniya, saboda na tabbatar ranar lahira Allah zai sanya mana hijabi a ranar da kowa yake tsaye tsirara a gaban shi. Sannan kuma zai dawwamar da mu cikin arziki mai ɗorewa.
Mai babban suna, ni ba zan iya zama babu shi ba. Sai na yi arziki ko ta halin ƙaƙa, sai na nemi abin duniya ko ta wacce hanya, sai na ga na tsira da mutuncina. Matsawar ba ni da abin duniya, to babu mutunci da ƙima da za a kalle ni da shi.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Mijin da nake so ne yake ƙoƙarin yaye min hijabi, ya raba ni da farin cikin rayuwata.
Wace hanya ce za na bi ta dan na yi kuɗi? Na kamu, na rasa ya zan yi, na rantse sai na samu kuɗi. Hijabi ka yaye, hijabi ka buɗe.
Dama na zo ne game da shi.
To, me kuma ya faru?
Akan irin zaman da muke yi ne. Kawu kullum sai ya dinga ce min baya son haihuwa, kuma na rasa meye dalilin da yasa baya so mu tara zuri'a. Kuma kawu, na ga auren nan dai da yardar kowa aka yi ni da shi. Shi yasa na ce bari in zo in same ka in faɗa maka. Don Allah, a yi mishi faɗa.
To, zan tambaye ki tsakani da Allah. Son da ya aure ki, tsakaninki da Allah, kina son sa yana son ki?
Eh wallahi kawu, ina son shi yana sona, na kai shi gidan auren soyayya muka yi.
To, Allah sauke. Zan same shi in masa magana. Amma dai wannan shi da aure wani abu ne da ake yin sa don a ƙaru, don zuri'a ta yaɗu. Mutumin kirki ya nemi mutuniyar kirki don a samu yawaitar mutanen kirki a duniya. Mai haƙuri ya samu mai dangana don a samu mutanen kirki masu haƙuri, masu dangana ga lamarinsu ga Allah su yawaita a duniya. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa tazawwajul wajudal waluda. Ku auri mata waɗanda kuke son su suke son ku, alwaluda kuma mai haihuwa. Ta yaya ake gane mace mai haihuwa ce? In aka dubi irin gidansu sai a ga masu haihuwan ne, ko ita kanta wajen su 10 ko 10 ko ƙasa da haka ko 7 ko 8 aka haife su a gidansu. To kaga wannan irin haihuwa ne, ana tsammanin haihuwa tare da su. Kuma Allah ya ce ku yi aure don al'umma ta ta yawaita, zan yi alfahari da yawan al'umma ta ranar gobe kiyama. Amma mutane su dinga wannan gangancin.
Waɗannan maganganu dai ni zan same shi, zan miki maganin abu. Duk zancen ma ba naki ba ne wannan, amma dai zan masa magana. Amma dai muhimmin abin da zan gaya miki shine ki zama mai haƙuri. Ki zama mutuniyar kirki. Ki ji tausayin mijinki. Ki lura da abin da ya fi so, ki so shi. Ki lura da abin da ya fi ƙi ko baya so, ki ƙyamace shi. Wannan shine sifofi ko kaɗan daga cikin sifofin matan kirki kenan a cikin ɗakunansu. Kin fahimta? Ki yi haƙuri, ki dangana ga Allah. In Allah da zan masa gargaɗi kuma zan ja hankalinsa.
Na gode kawu sosai. Allah ya bar girma.
Allah ya albarka. Waɗannan yara. To, ya sauwaƙe. Ba za a haihu ba. To me kenan? A yi bilkara.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Dan Allah, me yasa kake bibiyar rayuwata? Na riga na gaya maka, zuciyata ba za ta taɓa cin amanar mijina ba. Dan girman Allah ka rabu da ni. Ka sani fa cewa ni matar aure ce.
Na sha gaya miki, amma har yanzu zuciyarki ta ƙi yarda ta amince da ƙudurina. Da kin yarda kin amince da tarayya ta da ki, akwai riba a ciki. Amma har yanzu kanki ya kasa wayewa, kina cikin duhu.
In dai wannan shi kake kira da wayewa, to wallahi ba zan taɓa wayewa ba. Saboda in dai wayewa ba ta Allah da manzansa bace ba, to ni a gurina ba wayewa bace. Gara na kasance na tabbata a cikin wannan duhun da kake ikirari. Dan Allah ka bar ni na shiga aljanna ta cikin ƙofar da nake so.
Haka kika ce?
Eh, haka na ce. Dakata. Dan Allah, dan Annabi, ina mai roƙonka, ka taimaka ka rabu da ni. Ko na samu na shiga aljanna ta cikin ƙofar da na ga dama.
Dama na zo ne na miki kashedi. Wallahi in ban da ke ƴa mace ce ƴar uwata, da sai na ci miki mutunci akan maganan da kika yi min akan hanya. To da ina da sha'awar saka hijabi, amma yanzu hijabin ma ba zan saka ba. Na fasa.
Mai babban suna. Menene dalilin da sa ke kuka?
Babu komai.
Babu komai. Mai babban suna. Tunda na shigo gidan nan na tadda ke kina kuka. Kuma na tambaye ki me ke damun ki. Kuma kin gaya min. Wai shin me yake damun ki? Ya kamata ki sanar da ni abin da ke damun ki, mai babban suna.
Babu abin da yake damuna, illa kawai irin halin da kake ciki.
Mai babban suna kenan. Ki bar ni da halin da nake ciki.
Na tabbata da cewa halin da nake ciki ko na ga ƙarshensa ko ya ga ƙarshena.
Ruwaida, Ruwaida, Ruwaida.
Wai me kake ta faman bina ne? Sai faman bina kake yi ko ka aike ni ne?
Kin san da ake magana kuwa?
Waye kai banda banza?
Gara da karama mata.
Dan ubanka ita nake so.
Ko ma ka zauna, marar mutunci. To bari ka jin gaya maka, gulma da aka bata kashi ta ci. So kake ba barka ka je ka ɗebo mana wanda ba mu san asalin su ba, ba mu san tushen su ba, ka yo mana rore-rore? To ba zai yiwu ba.
Tabbas ma'abota bibiyar shirin fina-finan Hausa musamman a shekarar 2024, tabbas kamfanin M Babson Film Production sun shirya tsab domin kawo muku wani ƙatatan shiri wanda ya zo da ilmantarwa, faɗakarwa, wani lokacin ma har da ban al'ajabi. Shiri ne da ya zo da sabon salo wanda ba ku taɓa ganin irinsa ba. Tabbas wannan shirin ya zo ne da bajintarsa domin ya gwangwaje ku, musamman ku masu bibiyar shirin fina-finan Hausa daga masana'antar Kannywood. Ruwaida!
Wai ke wace iri daƙiƙiya ce ke? Wallahi, tallahi, daga yau idan na ji an ce an ƙara ganin ka tare da Habiba, wallahi sai na saba ta.
Jamilu, me yasa baka da tunani?
Dama ni ma neman ka nake yi wallahi. Kuma zan je in shirya, in sake shiri. Na fasa zuwa inda zan zan koma zan shirya ma. Na kuma san waye kai, na kuma ganka wallahi. Ƙarya kake, sai inda ƙarfi na ya ƙare wallahi.
Ruwaida! Tabbas idan ka bibiye shirin Ruwaida ya zo da wani irin salo ne wanda aka fafata tsakanin talauci da kuma arziki. Tabbas idan ka kalli wannan shirin ba za ka yi da na sani ba, domin ku ilimin da yake cikinsa kadai ya isa ka bambance tsakanin zare da kuma abawarsa. Ruwaida!
Kina ina ne wai?
Kai da Allah dakata.
An buga kuma an fafata, an yi jumurdu kuma an yi turka-turka duk dai akan soyayya, domin ita ɓangarenta tana da ciwo kuma tana da tsafi wanda ya iya juriya tabbas kaddararsa yakan dafa dutse ne har ya sha romansa. Ruwaida!
Ina gaya ma cewa nema mata kuma hakan ne zai sa ka zama cikakken mutum, kana dakatar da ni yaushe ma na fara magana kana magana.
In dai na ga muku iya gaskiya ta wuni gaskiya. To.
Mashirin shirin Muhammad Usman Babson, waɗanda suka bada umarni MMCD, darakta mai fasaha na zamani. Sai ku subscribe ku danna mana karawa a YouTube channel mai suna Ruwaida TV. A nan ne kaɗai wannan shirin zai fara zo muku duk ranar Laraba misalin ƙarfe 8:30 na dare.
Yayi mai inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Ruwaida!